Babu mafaka ga Falasɗinawan Gaza saboda tsanantar hare-haren dakarun Isra'ila. 'Yan sandan ƙasar Girka sun kama masu safarar mutane zuwa Turai. Wata kotu a Kenya ta zartar da hukunci akan wasu da ke da hannu a harin ta'addanci. Akalla mutane 50 ne suka mutu tare da jikkata wasu da dama a hararar da Isra'ila ta kai a zirin Gaza tun daga daren Laraba zuwa yau, kamar yadda hukumar kare hakkin fararen hula da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta sanar. Sojojin Isra'ila sun ba da umarni ga mazauna arewacin yankin da su bar gidajensu, a yayin da dakarunsu ke ci gaba da kutsawa Baitul Lahiya da kuma sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya da kewaye, wuraren zama da ke tsakanin iyaka ta arewacin yankin da kuma birnin Gazar. Sanarwar ta ce ƙungiyoyin ta'addanci na ci gaba da bunƙasa a yankin, kuma an rarraba irin wannan saƙon a sauran yankuna matsugunan fararen hula da ke maƙwabtaka da wannan yanki na Gaza. 'Yan sanda a Girka sun tsare wasu mutane 20 da ake zargin 'yan ƙungiyar masu safarar mutane ne da ke da alaƙa da wasu mutane fiye da 500 da suka shiga Turai ba bisa ƙa'ida ba, a wani labari da ke da tushe da hedkwatar 'yan sanda a birnin Athens. Rahotanni na nuni da cewar an bai wa ɗaruruwan bakin hauren jabin takardun tafiye-tafiye da ke ba da izinin tafiya zuwa wasu ƙasashe a cikin Tarayyar Turai. An ce ƙungiyar ta samu wajen euro miliyan 4, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 4.500 daga wannan aiki. Shugaban ƙungiyar, wanda aka ruwaito sauran mambobinsa na daga ƙasashen Siriya da Masar, na daga cikin waɗanda aka kama a cewar rahoton. Jami'an 'yan sanda na musamman sun kai samami a wasu wurare da ke yankin Greater Athens, wanda kuma yake zama cibiyar ba da jabin takardu na tafiye-tafiye. An kuma kama wasu fasfo na jabu tare da wasu tambura. Al'ummar Afirka ta Kudu sun bayyana bacin ransu kan abin da suka kira ikirari mara tushe na shugaban Amurka na kisan kiyashi kan manoma farar hula da aka yi ta maimaitawa a tattaunawarsa da shugaba Cyril Ramaphosa. Ganawar da shugabannin biyu suka yi a jiya Laraba na da nufin gyara alakar da ta yi tsami tun bayan da Donald Trump ya hau karagar mulki a watan Janairu, inda daga baya ya yi barazanar kakaba harajin kasuwanci da kuma korar jakadan Afirka ta Kudun. A yayin taron dai an nuna wani faifan bidiyo wanda ya nuna shugaban wata jam'iyyar adawa mai tsatsauran ra'ayi yana rera waƙar gwagwarmayar yaƙi da wariyar launin fata. Shugaba Trump ya kuma sake nanata zarge-zargen da ba shi da tushe balle makama da ke cewa Afirka ta Kudun ta ƙwace filaye daga wasu tsirarrun fararen fatar ƙasar, zuriyar da ke da matsuguni a Holland, waɗanda a zahiri ke mallakar fiye da kaso 3 daga cikin huɗu na filayen kasuwanci. 'Yan ƙasar da dama da suka kalli tattaunawar kai tsaye sun yi ta alfahari da shugaba Cyril Ramaphosa da yadda tawagarsa ta fuskanci wannan muhawara. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na DW. Wata kota ƙasar Kenya ta samu wasu mutane biyu da laifin taimakawa wani hari da mayaƙan ƙungiyar Alka'ida suka kai a wani otal da harabar wasu ofisoshi a shekarar 2019 a Nairobi, babban ƙasar, da ya kashe akalla mutane 20. A watan Janairun shekarar 2019, 'yan bindigar suka samu nasarar kutsawa Dusit Hotel da wasu jerin ofisoshi a Nairobi, inda suka kashe mutane 21 lokacin da suka yi wa ginin ƙawanya na tsawon sama da sa'o'i 12. A lokacin gwamnati ta ce ta kashe dukkan maharan, waɗanda 'yan Somaliya ne daga Al-Shabab, ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai wannan hari. Sai dai gwamnatin bata bayyana yawan waɗanda suka kai harin ba, amma hotunan kyamarar CCTV daga harabar ya nuna maharan biyar. Hukumomin Kenyan dai sun kama Hussein Muhammad Abdul da kuma Muhammad Abdul Ali a ƙarshen wannan shekarar saboda zargin su da tallafawa maharan. A baya dai an yankewa wanda ake zargi na uku, Mayar Abdullahi, hukuncin ɗaurin rai da rai bayan ya amsa laifi, a yayin da waɗannan mutanen biyun na yau suka musanta aikata wannan laifi. 'Yan majalisar dattawan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo na muhawara kan rage watan kan ɗage rigar kariyan tsohon shugaban ƙasar Joseph Kabila, wanda gwamnati ke zargin sa da goyon bayan 'yan tawaye da ke samun goyon bayan Rwanda a gabashin Congo mai arzikin ma'adinai. Ƙuri'ar amincewa za ta iya sanya a gurfanar da mai shekaru 53 da haihuwar a gaban kuliya bisa zargin goyon bayan ƙungiyar M23 da ke ɗauke da makamai, wadda ta ƙwace yankunan gabashin Congo tare da goyon bayan Rwanda. Shugaba Felix Tshisekedi da ya gaji kujerarsa ya zargi Kabila da haɗa baki da 'yan tawayen M23.
Wanda hare-haren su a baya-bayan nan ya tsananta rikicin gabashin ƙasar da aka kwashe sama da shekaru 3 ana yi. Kabila dai yana wajen ƙasar tun shekarar 2023 kamar yadda muƙarrabansa suka bayyana ba tare da bayyana inda yake ba. Ministan Shari'a Constant Mutamba a watan Afrilu ya buƙaci kotunan soji da su fara shari'ar Kabila, wanda ya jagoranci Kwangon tsakanin shekara ta 2001 zuwa 2019. To masu sauraron mu, labaran duniyan kenan.
To a gaida Zainab Muhammad Abubakar da labaran duniyar.
DW harkokin yau.
To madalla, a cikin harkokin za a je da Najeriya ta buƙaci da a ɗauki matakan yaƙi da ayyukan ta'addanci a kan tekun Gini da ke yankin yammacin Afirka. Idan muka je Nijar kuwa, tsananin ƙarancin ruwan sha ne yake addabar al'ummomi mazauna yankin Agadas. Akwai sauran rahotannin ɓangaren shirye-shirye, za a ji shirin mata abu namu da kuma dandalin matasa. Amma yanzu za mu faro da batun tattalin arziki, musamman na man fetur a Najeriya, wanda shi ne jigo muna wannan maraice. To a Najeriya, wani abu da ke iya kaiwa zuwa ga barazana mai girma cikin masana'antar mai na ƙasar. Takarar ragin farashi a tsakanin matatar Dangote da kuma kamfanin mai na ƙasa NNPCL na shafar ƙananan masu kasuwar man a cikin Najeriya a halin da ake ciki. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da cikakken rahoto.
Ko ya zuwa ranar yau da yi, matatar Dangoten ta rage naira 15 cikin farashin man nata. Ragi na bakwai cikin tsawon watanni guda 5, kuma sauƙin da ke da girman gaske a zuciyar miliyoyi da ke sayan hajjar man. To sai dai kuma sannan hankali ragin na tasiri da ma barazana cikin masana'antar mai tasiri. Kuma a cikin tsawon ƙasa da watanni guda 6, akalla ƙanana na gidajen man kusan 5,000 sun rufe shago. Ana dai kallon ƙaruwa ta takara mai zafi. Abin kowane tilasta man sakkuwa daga naira 1,100 kan kowace lita a farko na shekarar bana ya zuwa naira 875 a halin yanzu. Yakubu Dinka Fulka dai wani mai sana'a man ne a cikin tarayyar Najeriya da kuma yake faɗin ta baki tana shirin lalacewa.
Kusan kashi 97 masu gidajen mai na kansu ba sa cikin harkar mai ɗin. Bai wuce kashi 3 ne wanda suka rage ba.
Wanda suka rage ma yanzu, wannan rage-ragen da ake yi, in ka kula kowane mota ɗaya tana ɗaukar lita 45,000, 50,000. In aka rage naira 30, kusan miliyan 1.5 babu. To ba ma maganar riba ba. Kuma sha ɗin ma ana managing ne. Wannan ya zo ya sha lita 10, wannan ya sha lita 20, kasuwan ba ta ja. Kuma ga 'yan uwanmu da mu kanmu, wallahi kuɗaɗen mu tun shekara 2 Tinubu yau ya cire tallafi, ba biya mu kuɗin nan ba.
Kuma ya take shirin da ta kaya a tsakanin masu ƙanana na gidajen man da gwamnatin ƙasar. Da ranar yau ne dai Abuja ta kaddamar da hukuma ta gudanarwa ta kamfanin mai na ƙasar NNPC. NNPC da yana zama abokin takarar Dangote a cikin kasuwar da ke tada hankali kuma ke neman rusa ɗaukaci na ƙanana na masu kasuwar a halin yanzu. Musa Kida dai shine shugaban hukuma ta gudanarwa ta kamfanin, kuma ya ce suna ta ƙoƙari na bada kariya ga ƙanana na masu sana'ar man.
Ni fa dai chairman ɗin board ɗin ne ko? Amma ina gaya muku tsari da muka ba ma shi GCO. Ya kamata a samu mai a kowane titi a Najeriya. Na biyun ta kuma su al'umman Najeriya ga baki ɗaya, man nan da za a samu a titi, muna ba shi dama cewa ya sokar da kuɗin farashinta a yanda ya iya. Na uku kuma sai mu duba business ɗin, yaya business ɗin suke yi. Masu business ɗin, gaskiya muna jin tausayin ku, amma mu kuma shareholders ɗinmu su ne miliyan 200 Nigerians. So sannu sannu za mu isa, kowa zai amfana.
Za su rufe ba kenan.
Insha Allah.
Kuma ya zuwa ina NNPC ke iya kewa nufin rage raɗi ƙanana na masu kasuwar man fetur ɗin tarayyar Najeriya. Akwai alamu na gazawar tsari cikin batun man a tsakanin na ƙanana na masu kasuwar. Rashin tsarin a cikin masana'antar ne dai ya kai ga rufe ƙanana na gidajen man da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu. A faɗar Ibrahim Shehu da ke sharhi cikin batun makamashi.
Da yawa gidajen mai an kafa su ne ba tare da tsari na kasuwanci ba. Za ka iya samun gidajen mai guda 100 a kilomita 2 ko 3. Saboda ka ga babu tsarin da za su zama sustainable ko kuma su zama kasuwancinsu ya tafi daidai. Kuma wannan rage farashin da ake ba ƙananan kuɗi ake magana ba. In aka rage naira 10 ko naira 20 akan kowace lita, in ka ɗauki lita 100,000, 45,000 kowace mota ko 60,000 kowace mota, kaga ba ƙananan kuɗi ba ne ba. To kuma wannan ragin farashin za a ci gaba da yin sa. Sannan kuma bamu da tsarin inshora wanda zai kawar da wannan asarar.
Ya zuwa yanzu dai Najeriya na da gidajen mai kusan 33,000 Da sama da kaso 70 cikin 100 nasu ke zama mara ƙarfi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To akan wannan batu wanda ya shafi farashin mai a Najeriya, na tuntuɓi Farfesa wato Ahmad Adamu, ƙwararren masani a fannin tattalin arzikin man fetur da kuma iskar gas, wanda ke aiki a Jami'ar Nile da ke Abuja. Kuma ya fara ne da bayyana matakan da gwamnati ta kawo, matakan da ke shafar tsarin farashin da ake gani a halin yanzu a ƙasar.
To, ka san kasuwa ce ke yin halinta. Tunda wannan sabuwar dokan ɓangaren man fetur ta zo, ita ta ce kasuwa ta yi halinta. Kuma yanzu babu wani tallafi da gwamnati take ba masu shigowa ko masu sai da man fetur. Sai kasance kuma akwai gasa, ita kuma gasar ita ke sa farashi ya yo ƙasa, wanda take sa waɗanda suke so su saida da tsada ba za su iya saidawa da tsada ba, sai dai ma su fita a kasuwa. So abin da ke faruwa yanzu, shi matatar Dangote ita ce take samar da akalla rabin abin da 'yan Najeriya suke buƙata a duk rana na tataccen man fetur. Duk lokacin da farashin ɗanyen man fetur a kasuwar duniya ta ragu ko kuma ita dala ta yi arha, za ka ga duk bayan satuttuka suna fitar da sanarwar rage farashi ko kuma sauyin farashi, ko ya sama ko ya ƙasa, wanda ya sa kuma idan har wasu za su tafi wata ƙasa su shigo da mai, za su iya yin asara.
Kamar yadda ka yi bayani, shigowar kamfanin man Dangote a Najeriya, farashin mai sau da yawa ya sauya. Wannan mataki kana ganin alheri ne ga ƙasa ko kuwa dai saboda gogayar kasuwanci ne?
Wannan alheri ne, haka ake so dama kasuwa ta kasance. Yau wataran ta yi ƙasa, wataran ta yi sama. Ya danganta da me ke faruwa ne a abubuwan da suke shafan shi farashin man fetur a gidaje, musamman ma ita dala da kuma shi ɗanyen man fetur a kasuwa. So kuma ganin shi ya zo a Najeriya, zai iya samar da shi cikin sauƙi. Kaga yanzu magana a je a shigo mana da mai mai tsada, a biya kuɗin dako da tsada, a zo a saida mana mu biya wannan kuɗaɗen, ya wuce yanzu. Duk da cewa akwai gidajen man da dole sai an yi amfani da su masu tsada, so da su ne za su cike giɓin ɗayan ɓangaren da shi Dangote ya kasa biyan bukatunsu.
Amma Profesa, wani zai iya cewa hakan ya durƙusar da dillalan mai waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi a Najeriya, saboda za ka sayi mai mai tsada, kafin kuma ka kai gidan man sai ka ji farashin ya faɗi, kuma abu ne na asara haka misali.
To dama duk wanda ba zai iya jure wannan ita kasuwa da take hawa da sauka ba, dama bai kamata ya kasance a cikin kasuwa ba. Dama ita kasuwar saboda da gwamnatin tallafin take badawa ne, shi sa kowa yake yi mai kasuwar ca ya shigo da wanda ma bai kamata ya shiga ba, saboda ita kasuwar dama ba a daidaice take ba. So dama ita kasuwa in aka daidaita ta, ma'ana kenan kasuwa ke halinta, to zaka ga wasu masu samar da man fetur dole ne a tutse su su fita a kasuwan.
To amma menene matsayin gwamnati wajen ƙayyade farashin mai, kowa ya iya saye ya kuma sayar yadda ake so, ko akwai wani mataki da take ɗauka misali?
Gwamnati ba hannunta a cikin sa farashi. Abokance da ake cewa demand and supply, wato buƙatuwa da samarwa, su ne suke gwada farashi. Shugaba Tinubu ko NNPC ko NMDPRA ba su da haƙƙi ko iko su zo su ce ga farashi.
To amma rufe gidajen mai har 5,000 babban abu ne, yaya wannan zai iya shafar rayuwa da kuma tattalin arzikin al'umma a Najeriya baki ɗaya?
To ba wanda aka hana shi ya buɗe gidan mai ya saida da tsada. To duk wanda ya kulle ganin daman shi ne. In yanzu ka je Belgium, ka je ka shigo da man fetur ka saya shi 3,000, ka ce kai farashin kai ne haka kasuwa ta kama ma, ba wanda zai hana. Kawai da za a duba ingancin shi da adadin da ka kawo a Najeriya ka saida mutane su.
Kamar ya kuke hangen makoma da kuma ɗorewar kasuwancin mai a cikin gida a Najeriya?
A gani na muna kan turba dai da ta dace, saboda yanzu farashi kasuwa ke gwada shi. Yanzu muna magana shi ga ɗanyen man fetur yana dala 60 a kowane ganga, wanda kwanakin ba ma sai da kai dala 50. So akwai yiwuwan duniya ta ƙara juyawa ta kai ƙasa da haka, sannan akwai yiwuwan cewa dala wata za ta iya sakowa ta arha. To duk wannan za mu iya ci riba wannan.
Profesa Ahmad Adamu kenan, wani ƙwararren masani a fannin tattalin arzikin man fetur da kuma iskar gas da ke aiki a Jami'ar Nile da ke Abuja a Najeriya. Ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice kenan.
To har yanzu muna Najeriya, inda ƙasar ta buƙaci ɗaukar sabbin matakai na yaƙi da ayyukan ta'adda akan tekun Gini da ke yankin yammacin Afirka. Wannan kuwa ya zo ne bayan wani taro da hukumar shige da fice ta Najeriya tare da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi akan wannan barazana da ke addabar ƙasashen yankin baki ɗaya. Wakilinmu da ke a Lagos, Mansur Bala Bello, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ire-iren wannan barazana na ci gaba da haifar da tsaiko ta fannin haɓaka fannin tattalin arziki da kuma zamantakewa a tsakanin al'ummomin yankin da Afirka baki ɗayanta. Taron kuwa ya buƙaci samun sabbin dabaru da zai murƙushe wannan ta'annaci na garkuwa da mutane a kan teku da kuma kai farmaki ba dare ba rana. Shugabar hukumar shige da fici ta Najeriya, Madam Kemi Nanandaf, ta tabbatar da wannan barazana ta fannoni da dama.
From the illegal movement of foreign terrorist fighters to human trafficking.
Tana cewa kama daga bakin haure 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai da kuma masu garkuwa da mutane da kuma ɗaiɗaikun da ke zirga-zirga a wannan yanki, ko shakka babu na haifar da rashin zaman lafiya a yankin, waɗanda dole sai an ɗauki sabbin salo na murƙushe wannan barazana. Shi kuwa a nasa ɓangaren, ministan cikin gida na Najeriya, Mr. Olubunmi Tunji Ojo, cewa ya gwamnatin Najeriya na ƙoƙarin samar da sabbin na'urori na zamani domin cimma manufa.
December last year, Mr. President has commissioned one of the biggest, one of the best and most reliable.
Yana cewa ko da a watan Disamban bara sai da shugaban ƙasa ya kafa wata sabuwar santa da ke mu'amala da sabbin bayanai tare da rumbun ajiye bayanan sirri mafi girma a yammacin nahiyar ta Afirka. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke wannan yanki, Mr. Rocco Messina, ya buƙaci haɗin kai domin cimma manufar da aka sanya a gaba.
The need for effective cooperation has never been more pressing.
Ya zama wajibi ƙasashen su haɗa kai tare da musayar bayanai domin ɗaukar mataki ɗaya kan duk wata barazana da za ta kawo wannan yanki, bisa la'akari da goyon baya da ake samu daga ƙasashen waje. Bincike da DW ta gudanar ya nuna yadda 'yan ta'adda ke faman sintiri akan wannan teku domin farautar kamfanoni da ke ɗauke da man fetur, wasu kuma safara suke kan yi ta ruwa zuwa ƙasashen waje. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, gaba kaɗan za mu ɗora da sauran rahotannin, amma kafin nan ga wannan sanarwa.
DW ra'ayin malamai.
Hukumar ta ce fina-finai ta Kano a tarayyar Najeriya kan ɗauki mataki a kan masana'antar shirya fina-finai ta jihar, wato Kannywood, imma na dakatarwa ko kuma na cin tara. Wannan dai ba shine karon farko ba da ake samun tataɓurza tsakanin hukumar ta ce fina-finai da kuma masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano, wato Kannywood. Me yasa kusan a kowane lokaci sai an samu irin wannan tataɓurza tsakanin hukumar da masana'antar ta Kannywood? Waɗannan da ma wasu tambayoyin shirinmu na ra'ayin malamai na wannan makon zai yi ƙoƙarin amsawa.
To madalla, da fatan za a kasance da mu a ƙarshen mako domin jin ra'ayin malamai. A ƙasar Chadi, lauyoyin madugun adawa Succès Masra sun yi tir da shari'ar da suka danganta a da siyasa da ake yi wa wanda suke karewa. Tun a makon jiya ne dai aka tsare tsohon firaministan a gidan yari bisa zarginsa da haddasa wato ƙiyayya a tsakanin 'yan ƙasar Chadi da ta kai a sanadin mutuwar mutane 42 a ranar 14 ga watan Mayun wannan shekara. Muhammad Awal Balarabe na ɗauke da ƙarin bayani.
Lauyoyin da ke kare Succès Masra suka ce ba komai ne yasa ake tuhumar jagoran adawan na Chadi ba, illa tsantsar makirci na siyasa. A lokacin da suke bayyana hujjojinsu a birnin Jamena, suka ce a ranar 6 ga watan Mayu ne wani jami'in tsaro ya miƙa wa 'yan sanda sautin da ake zargin Masra da yaɗawa a 2023 wajen haddasa ƙiyayya tsakanin al'umma. Lamarin da ke zuwa kwanaki 8 kafin rikicin lardin Logone Occidental da ya haddasa mutuwar mutane 42. Hasali ma dai lauyoyin suka ce sun bankaɗo wannan munakisa ne a lokacin da 'yan sanda ke wa tsohon firaminista tambayoyi. Lamarin da a ce wasu ke tabbatar da shirin kama Succès Masra tun ma kafin kashe-kashen da aka yi a garin Mandakao.
A halin da ake ciki dai, ɓangaren Success Masra na zargin gwamnatin Chadi da shirya kashe-kashe don ɗora laifi a kansa. Pierre Lengar, ɗaya daga cikin lauyoyin Success Masra, ya yi kira ga alƙalai da su yi adalci duk da matsin.